A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, sakamakon an ji mu shiru kwana biyu sakamakon ayyuka da suka mana yawa, shi yasa aka ji mu shiru kwana biyu. To insha Allahu muna godiya, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga miƙa gaisuwa ga ‘yan uwa masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma wajen danna mana alamar liking, yi mana sharing da comment da yin sharing da subscribing a wannan channel mai albarka. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi, amin amin. Insha Allahu ta'ala, sakamakon yadda ‘yan uwa suke ta muna tambaya a samu sirri mai sauƙin aikatawa kuma wanda za a samu biyan buƙata, to shi yasa muka yanke shawara za mu kawo wannan sirri na Suratul Ihlasi, na kiran hadimin Suratul Ihlasi wanda ya kasance sarki ne daga wata jama'a na aljanu, wanda wannan hadimi zai baka dukkanin abin da kake so, zai biya maka buƙata duk abin da kake buƙata, zai faɗa maka dukkanin abin da ka tambaye shi lallai insha Allahu. Wato wannan hadimi, duk ɗan uwan da ya saurari wannan bidiyo, to muna so ya taimaka kamar yadda ya haɗu da wannan bidiyo, ya taimaka ya yi liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani, domin abu ne wanda zai ƙaru da kai, zai amfana da kai, kuma idan ka tura ma wani ma zai amfana da shi kuma zai ƙaru da shi insha Allahu ta'ala. Sannan kuma a mana sharing ɗin wannan bidiyo, abin da muke buƙata kenan. Sannan kuma a yi subscribing ga wanda bai yi subscribing ba na wannan channel mai albarka. Insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. Wato idan mutum yana son wani mulki, ko mutum yana son wasu kuɗi ko wata dukiya, a taƙaice ko me kake buƙata, to wannan hadimi idan ba ku sha'afa ba mun faɗi sarki ne daga wata jama'a na aljanu, kuma yana da ƙarfin mulki da dukkanin abin da kake buƙata zai taimake ka da shi da izinin Allah lallai insha Allahu. To ga bayanin sirrin kamar haka. Wannan sirri ga wanda yake so ya yi shi zai tanadi bukuru, lubban zakar da jawi. To wa'innan turaruka ne masu sauƙi domin a 3,000 ma ana samun su. Kuma ba turaruka ne na ruwa ba balle a ce suna da tsada, ƙaro ne na luban zakar da jawi. To yadda ake yin wannan aiki, za a yi azumi na kwana 3, ma'ana za ka tsarkake jikinka da ɗakin da kake yin aiki, domin a wannan za ka shiga kamar riyada ne na kwana 3 tare da azumi. To amma ba za ka yi wani karatu ba, ba za ka karanta komai ba, face ɗakin da kake aikinka za ka kasance ba kowa ne ke shiga a ciki ba. To za ka zo ka za ka fara ranar Talata, ranar Talata zuwa ranar Juma'a. To a daren Juma'a lokacin da gari ya yi tsif kowa ya yi kwana, za ka karanta Suratul Ihlasi. Bayan ka yi salful amar za ka karanta Suratul Ihlasi, za ka karanta ƙafa 1,000. Bayan ka karanta ƙafa 1,000, to sai ka zo ka lokacin kana turare da luban zakar da jawi, sai ka zo ka karanta wannan da'awa na addu'an ƙafa 40. To kana cika ƙafa 40, to za ka ga abun mamaki. Sannan kuma wannan sarki ne kuma ɗaya daga cikin muminai na hadimai.
Wanda ba zai cutar da kai ba kuma ba zai tsoratar da kai ba. Saboda haka kada ka ji tsoron shi, domin zai taimaka ma a dukkanin abin da kake buƙata. Zai ce maka assalamu alaikum, sai ka amsa mashi wa alaikumussalam. Zai ce maka ma hajatika, menene buƙatanka? Sai ka faɗa mashi dukkanin abin da kake buƙata, idan wata tambaya ne, idan kuma wani abu ne, ko wata dukiya ko wasu kuɗi, to duk dai za ka tambaye shi, zai ɗauka ya baka. Insha Allahu. Sannan kuma zai gaya maka sunan shi, wanda duk lokacin da kake buƙatan ganin shi, za ka karanta wannan Suratul Ihlasi ƙafa ɗaya, sai ka karanta, sai ka faɗi sunan shi, to zai bayyana kamar walƙiya, ka sa shi dukkanin aikin da kake buƙata lallai insha Allahu. To saboda haka ‘yan uwa, wannan sirri yana da abin mamaki da abin al'ajabi, wanda ko da ka yi sirrika da dama baka samu biyan buƙata ba, to idan ka yi wannan to za ka samu biyan buƙata da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu wannan ga mai buƙata zai iya mana magana ta WhatsApp, za mu gaya mashi sharuɗoɗin da kuma abin sadaka da zai biya insha Allahu. To saboda haka ‘yan uwa, wannan sirri ne tsadaddan sirri wanda ba ko ina ne za ka iya samun shi ba. Eh lallai insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, sai a dage a jarraba shi wannan sirri. Lallai insha Allahu idan an jarraba shi to za a samu biyan buƙata kamar yadda muka yi bayani, kuma za mu ɗaura mutum a saman hanya yadda zai yi aikin da izinin Allah. Kuma insha Allahu kamar yadda ‘yan uwa suka tambaya, suka ce a sirrikan da muka ce za mu kawo na kwalli na ganin aljanu da kuma ganin dukiyoyin ƙasa da gani da daddare da sauransu, to insha Allahu yana nan zuwa da izinin Allah. Ku dai ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna mana alamar liking a bidiyoyinmu da kuma taimakawa wajen yin sharing na bidiyoyinmu insha Allahu ta'ala. Sannan kuma da kuma a yi muna liking da subscribing ga wanda bai yi subscribe ba. Insha Allahu ta'ala, insha Allahu a nan za mu dakata ‘yan uwa. A mai neman ƙarin bayani zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number ko ya muna comment, insha Allahu za mu ba shi ansa. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'assalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.